To fa, a halin yanzu labarin da yake yawo shine Jaruma Empire ta samu matsalar ƙwaƙwalwa kuma an kai ta gidan gyaran hali, wato rehab center a Abuja. Akwai dalilai da yawa da suke yawo a social media na musabbabin dalilin da yasa aka kai ta gidan wannan gyaran hali, amma ku biyo da hankali domin mu fayyace su. Abu ɗaya da ya kamata ku sa a ranku kafin mu ci gaba shine shi dai gidan gyaran hali ana kai mutanen da damuwa ta yi musu yawa ne suka faɗa shaye-shaye wanda ake so su daina. Wanda in dai ya tabbata gidan gyaran halin aka kai ta, wato rehab center, ta yiwuwa ko dai ta yi shaye-shaye ne ya taɓa mata ƙwaƙwalwa ko damuwa ko kuma makamancin haka. To kamar yadda kowa ya sani, mafi akasarin kasuwancin Jaruma Empire tana yin shi ne a social media. Kuma duk wanda ke bibiyar ta social media ya san da cewa engagement ɗinsa sun ragu. Wanda wannan rashin engagement ɗin ya kawo naƙasu sosai a kasuwancinta. Wanda hakan na da babbar alaƙa daga cikin damuwar da ta shiga. Sannan kuma bugu da ƙari, duk wanda yake bibiyar pejin Jaruma ya san da cewa tana posting mutanen da take bi bashi wanda ba su biya ta bashin ta ba. Wanda ba ya matsalar social media kawai ba, in mutane mugaye suka ci maka bashi ba su biya ka ba, zai iya affecting kasuwancin ka sosai. Dalili na biyu da yake yawo kuma, duk wanda yake bibiyar Jaruma ya san da suka yi case da wannan babban mai kuɗin ne da ko da matar shi Regina Daniels, wanda aka kai Jaruma prison. Wanda kowa ya san maganganun da Jaruma ta fito ta faɗa a kan shi, wanda shine yasa kai ta prison a kulle ta. Dalili na uku kuwa, wasu mutane suna ganin da cewa sakar da mijinta ya mata, ko in ce rabuwar mutuwa aurenta, shine abin da yasa ta shiga cikin damuwa har aka kai ta gidan gyaran hali. Wasu ma suna ganin da cewa lafiya ƙalau, kawai kayan matan da take siyawa ta sha da yawa ya mata yawa, sannan yasa aka kai ta wannan gidan gyaran hali. Amma dai a ƙarshe, magana ta gaskiya mafi sahihanci shine babu wata sahihiyar magana ta fito ta faɗi dalilin da yasa aka kai Jaruma gidan gyaran hali. Wasu ma cewa suke ba wani gidan gyaran hali da aka yi ta, kawai ta yaka ne domin ta samu attention ɗin social media. Amma dai ban sani ba ko wanda kinku ya san dalilin da yasa aka kai ta gidan gyaran halin. Allah ya sa mu dace.